Sai kuma shawara ta experience na rayuwa da yawa, musamman matasa in sun yi auren fari, akwai wata matsala da ake gamuwa da ita ranar tarewa. Matsalar kuwa shine in ana biki da ango da amarya, kowanne a gidansu shawuye ne ran nan, don hankalin mutan gidan amarya baya kanta ita, jama'a ta ake ta yi, sai a yi ta biki, ta bata ci komai ba, ba kuma tanadar mata komai ba. Shi ma kuma haka, lokacin da aka je gidan aka kai ta aka fito, shi kuma ya shiga, shi kenan ya zo ana muna ku sai a Taraba komai a gidan, ba abin da zai ci, ba abin da za ta ci. To don haka akwai buƙatar tanadi kafin lokacin ya yi tanadi abinci, a samu wata gajeriyar miya yau da za ta yi gajeriyar miya wacce za a yi ta a talle mai kyau, a tanadi ruwa mai kyau, tanadi wa'yansu abubuwa masu daɗi wanda in aka je in daren ya yi sai a yi amfani da shi a ci. Amma wani in ya je sai dai ya kwan haka, sai in asuba ta yi buɗe shiga wani masallaci ya ɗebo ruwan rijiya a zo, sai su je shi kamar abin ruwan daɗi sosai saboda daɗewa da ƙishirwa. Wani sai ya fita ya dinga karaɗe gari yana neman burodi babu. To akwai buƙatar tanadi a wannan ranar, a ajiye, in abin ya zo a lokacin sai amfani da shi. To wannan shine abin da nake cewa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.